Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 42 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi SQL. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan SQL tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani ne akan right join. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan full join. Full join. Full join ɗaya ne daga cikin kashe-kashen joins da muke da su a cikin SQL. Abin da wannan full join ɗin yake yi shine yana kawo muna duka data inda muke da ita a table 1 da kuma table 2, duka yana muna returning data in duka. Amma duk data inda ba ta da alaƙa da table 1 daga table 2, zai rubuta muna null a wurin, ko kuma data inda ba ta da alaƙa da table 2 daga table 1, zai rubuta muna null a wurin. Kamar wannan da muke tables ɗin da muke amfani da su, mun san common column inda muke ta amfani da shi shine NIN number. So zai muna returning dukkan NIN number inda muke da su a table 1 da kuma duka a table 2. Amma duk NIN number inda muna da ita a table 1 ba mu da ita a table 2, wurin table 2 zai rubuta muna null. Duk NIN number inda muna da ita a table 2 amma ba mu da ita a table 1, nan wurin ma zai rubuta muna null. Abinda wannan full join in yake yi, duka zai alakanta muna data in duka, amma wadda ba ta da alaka da ɗaya table in kawai zai rubuta muna null a wurin. So bari mu ga yadda ake amfani da wannan full join in. So I'm going to say use Hamad, that's the name of our database, use Hamad. So I'm going to say select all from Nigeria, then select all from salary. So wannan su ne tables ɗin da muke da su. Bari mu rubuta a full join namu: select all from Nigeria, full join salary on Nigeria.nin equals to salary dot nin. Kamar yadda muka rubuta duka, bambancin su kawai nan full join, ɗaya mun sa right, ɗaya mun sa left, ɗaya mun sa inner. So shine kawai bambancin su. So idan muka yi selecting, look at what it will return to us. Za ku ga cewa ya muna returning duka data inda muke da ita a table 1 da wadda muke da ita a table 2. So wannan duka wanda muke da ita guda 11 da muke da su a table 1, duka ya kawo muna su, duka ga su nan ya kawo muna. Amma ku lura, duk wanda bamu da shi a nan, za ku ga rubuta muna null, null, null. Kun gani? Null, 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 null. Sannan ya kawo muna duka data da muke da ita a table 2, duka ya kawo muna ita. Wadda bamu da ita duka, kun ga wannan gaba ɗansa a nan bamu da su a table 2, duka bamu da su a table 2. NIN number in muna da su, ga sunan, ga NIN number in a table 2, amma bamu da su a table 1, bamu da NIN number in a table. Shi yasa duka ya rubuta muna null, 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 null. Abinda wannan full join in yake yi kenan, zai kawo maka data in duka a table 1, a table 2, duka zai kawo maka su. Amma duk data da akwai ta a table 1 babu a table 2, zai rubuta maka null. Duk data da akwai ta a table 2 babu a table 1, zai rubuta maka null. So haka wannan full join in yake. So muna iya, for example, mu ce muna son full name, sannan muna son type of contract. So full name da type of contract kawai muke buƙata. So zai kawo muna duka, amma duk wanda babu, yanzu wannan type of contract ɗin na mutanen nan duka akwai su a table 2, amma kun ga null, null, null a table what? A table 1, saboda babu su a table 1. Wannan akwai su a table 1, ga su sunayen su Fatima Ismail da Khadija, amma babu su a table 2, shi yasa ya samu na null, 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 null. Wannan Saudatu Sani Umar akwai ta a table 1, amma babu ta a table 2. So wannan shine abun da wannan full join in yake yi a cikin SQL. Kuma wannan shine type na ƙarshe a cikin full join da za mu yi bayani. Duk wanda bai fahimci wannan full join in bai kalli videos namu duka na baya domin mutum ya fahimci abin da wannan join yake yi a cikin SQL. Yana da matukar sauki sosai kuma yana da daɗin amfani sosai a cikin SQL. So ku yi practicing, ku yi watching na wannan video inda mutum bai gane ba. Da fatan Allah ka samu dace. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.